لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قوله صلى الله عليه وسلم. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami' al-Ulum wal Hikam, wanda asalin littafin Jami' al-Ulum wal Hikam na Hafiz ne Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, aka yi ikhtisari. Zamu tashi yau darasi na 28. Yau muna 21 ga watan Zulhijja, shekara ta 1442, wanda ya dace da 31 ga watan bakwai miladiya, shekara ta 2021. Muna karatu a hadisin da
Cire shi da
Abu Zar, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito, hadisi na Arabi wal 20, na 24 a littafin Imam Nawawi, al-Arba'una na Imam Nawawi, Allah ya masa rahama. To matsayin da malai yake bayani akan faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a قل يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. من الله صلى الله عليه وسلم cikin hadisi kudusi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce na farko daga cikin kuwa, akhirakum, da na ƙarshe daga cikin kuwa, insakum, da mutane daga cikin kuwa, jinnakum, da aljanun cikin ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a farfajiya guda ɗaya, fasaluni, su roke ni, fa ataitu kullu insanin mas'alatahu, kowane mutum in bashi buƙatar shi, ma naqasa dhalika mimma indi, wannan ba zai tauye abin da ke wajena ba, illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahra, in ma zai tauye sai dai kamar yadda allura in aka sanya ta a teku take ragewa ta tauye teku. Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce al-murad bi hada, abin da wannan jawabi yake nufi, dhikru kamali qudratihi subhanahu, bayanin kamala da cikar kudura Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kamali mulkihi, da cikar mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anna mulkahu wa khaza'inahu, kuma mulkin Allah da taskokin Allah, la tanfadu wa la tanqusu bil ata, ba sa raguwa, ba sa karewa ko su ragu in yana ciyarwa ko yana bayarwa. Walau aqtal awwalina wal akhirin, ko da Allah ta'ala zai tattaro halittunsa na farko da na ƙarshe duk ya biya musu bukatunsu, min aljinni wal insi, aljanu da mutane, jami'a ma sa'aluhu, su roƙe shi duk abin da suke so, kuma ya biya musu buƙata, ya ba su duk abin da ke so, fi maqamin wahidin, a waje ɗaya. Wa fi dhalika hathun lil khalqi ala su'ali, wannan yake kwadaitar da bayi cewa su roƙi Allah, su roƙi Allah, wa inzali hawaijihim bihi, bukatunsu su mika zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda taskar Allah ba ta karewa, taskar Allah ta fi ƙarfin ta ragu dan ya ciyar da bayansa. Wa fi sahihain, ya zo a cikin littafin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Ayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake, taskar Allah a cike take, la taghiduha nafaqa, ciyarwa ba ta rage taskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saha al-layl wan nahar, Allah ta'ala mai wato ciyar da bayi, mai bulbulo musu dukkan buƙata su, mai ba su duk abin da suke buƙata dare da yini. Afara'aytum, ba ku gani ba ya ku bayi, ma anfaqa, abin da Allah ya ciyar, mundu ma khalaqa samawati wal ard, tunda ya halicci samai da ƙasa, fa innahu lam yaghid ma fi yaminihi, duk wannan ciyarwar da Allah ya yi tun farko na halittarsa har zuwa yau bai rage komai ba a taskar da ke hannun Allah. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma yake sallallahu alaihi wasallama, lam yanqus zalika mimma indi, ba wannan ba zai rage komai a waje na ban ji Allah, ma'ana ciyar da bayi da roƙon da za su yi biya musu buƙata, ya ce wannan ba zai rage komai ba daga abin da yake wajensa, illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahra, sai kamar yadda allura al-mikhyat in aka sa ta a teku take ragewa. Fa in li tahqiqi anna ma indahu la yanqusu al-batta, Ya faɗa haka ne don ya nuna maka cewa abin da ke wajen Allah baya raguwa da ɗai, dan ya ciyar da bayi wannan ba zai rage komai ba a taskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Ku bayi abin da ke hannu, abin da ke wajen ku yana karewa, amma ma inda Allah, abin da ke wajen Allah baqin, mai wanzuwa ne, baya karewa. Fa innal bahra, shi teku, idza gumisa fihi ibra, aka ɗauki allura aka sa a cikin teku, thumma ukhrijat, aka cire wannan allura, lam yanqus min al-bahri bidhalika shay, wannan ba zai rage komai ba a cikin wannan teku. Wa hadha, ya ce wannan li'anna al-bahra, domin teku, la yazalu tamudduhu miyahu dunya wa anharuha al-jariya, duk koguna da ke duniya da ke gudana, duk inda suke kai kawo ƙarshe dai tekun za su ƙara shi a nan, nan ne matattararsu. Fa ma ukhiza minhu, saboda haka duk yadda aka ɗiba a cikin teku, lam yanqusu shay, ba zai rage ba komai ba, saboda ana ɗiba ne wani ruwan na ƙara ne na ƙara zuwa. Li'annahu yamudduhu ma huwa azyadu mimma ukhiza minhu, abin da ke shigowa cikin tekun ya wuce wanda za a iya ɗiba. Wa hakaza ta'amul jannati wa ma fiha, kuma haka Allah ya maida abincin gidan aljanna da ni'imomi da ke gidan aljanna. Fa innahu la yanfadu, ni'imar aljanna ba ta karewa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa fakihatin kathira, da kayan marmari a gidan aljanna mai yawa, la maqtu'atin wa la mamnu'a, ba abin yankewa ba ne sannan ba abin hanawa. Maqtu'a, abin da ake nufi da yankewa, ma'ana shi bayi da lokacin da zaka ce rani ko damuna a gidan aljanna. A ce yanzu ana samun mangoro, yanzu ya kare saboda lokacinsa ya wuce. Ana samun gwaba yanzu ta kare. Ana samun a'a, a gidan aljanna ya ce la maqtu'atin wala, ba ta yankewa. Shi babu wani zamanin da zaka ce ga kaza ba kaza. Kullun nemar gidan aljanna tana karuwa ne. Sannan wanda yake gidan aljanna ba a hana shi wato biyan buƙata cikin duk abin da ke gidan aljanna. Wa kad bayyana fil hadith, yayi bayani a cikin wannan hadisi alladhi, a cikin wannan hadisi alladhi kharajahu Tirmidhi wa Ibn Majah, wanda Imam At-Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, as-sabab alladhi li ajlihi la yanqusu ma inda Allah bil ata, dalilin da yasa abin da ke hannun Allah baya raguwa dan yana ciyar da bayansa. Bi kauli sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce zalika, shi ma wata riwaya ce ta hadisi kursi. Allah yana bayanin dalilin da yasa taskarsa ba ta yankewa. Yace zalika, dalilin haka, bi anni jawadun, Allah ya ce ni mai kyauta ne, wajidun, kuma ni mai samarwa ne, ba abin da yake gagara ta in samar da shi. Majidun, ni mai yalwa ne cikin karamci na, ni mai yalwa ne cikin karamci na. Af'alu ma urid, ni ke aikata abin da na so, in ji Allah ta'ala. Ata'i kalam, in zan ba da kyauta kawai zance zan yi, magana zan yi. Wa azabi kalam, in zan saukar da azaba ta akan bayi kawai magana zan yi. Inna ma amri bi shay'in, domin al'amari na ji Allah ga wani abu, idza aradtu, in na yi nufin sa, an aqula lahu, cewa zan yi da shi kun, kasance, fa yakun, sai kasance. Shine ma'ana ata'i kalam wa azabi kalam. Da abin da Allah ya ga dama kun zai ce kawai, fa yakun, sai abin ya kasance. To wannan yake nuna taskar Allah ba ta karewa, domin kyautar Allah da kunci. In ya ce kasance, to kyautarsa ta kasance. Shine mai hikima yake cewa la takhda'anna li makhluqin ala tama'i, ya kai bawan Allah, kar ka je gaban halittar Allah makhluqi ka sunkuyi da kanka cikin kaskanci, fa inna dhaka mudirrun minka bid-dini, wannan ina rage maka addininka. Ka je gaban bayi kana kaskantar da kai, kana nuna mai bukatarka, ai wannan tawaya ce a cikin addininka. Wastarziqillaha mimma fi khaza'ini, ga Allah ya ce taskarsa ba ta da iyaka. Bayi ba taskarsu ha a yaushe ma za a yi bayani nawa suka mallaka? Ha, a za ka mutum ɗaya da ya mallaki a ce Central Bank na ƙasarsu a yi wata tattaro kuɗin, sai dai a ce kawai ya fi kuɗi, amma in an tattaro ba an fi shi.
Dan me zaka je wajen bawa wanda shi ma dan abin da yake hannunsa kayyadajje ne, alhali ga ubangijin bayi wanda taskarsa ba ta karewa? Wasazqillaha mimma fi khaza'ini, ka nemi arziki a wajen Allah cikin taskar Allah wacce ba ta da iyaka. Fa inna ma hiya bainal kafi wan nun, taskar Allah tsakanin kaf da nun take kunce. Aka ce ya Allah ba ni, Allah ce an baka, shikenan magana ta kare. Bawa ba haka yake ba. Me yasa to zaka je gaban bawa kana kaskanta da kai, kana ga Allah ya ce tambayi in baka, kuma ka ƙyale Ubangiji mai taskar take mai ruwa, ka je wajen bawa kana cewa a baka? Ka yi kuskure, ka kuskure hanya. Ga inda ake tambaya, ka je inda bai cancanta ka je kai tambaya. Shi ma yana guda nawa yake da in ka je ka ce ba ni, sai ga ya haɗe fuska saboda za ka rage masa. Allah ba, taskar Allah ba ta raguwa. Saboda haka ka roƙa a wajen wa, ka nema a wajen Allah, kuma nema irin abin da Bahaushe ya ce da me, da babban masaki. Kar ka ɗauka an ka tambayi Allah ka kuma tambaya ka ce kai kar Allah ya gajiya. Allah ya ce baya gajiya. Roƙi dai ka roƙi dai, in ma kana roƙa so yake, in ma baka roƙa ba Allah yana fushi da kai. Kenan kai ka nuna ka isa ka wadata kenan. A'a, ka nuna bukatuwar kai zuwa ga Allah, shi kuma ya ce zan baka. Roƙi zan ƙara ma, zan baka, zan baka. Shi baya gajiya da bayarwa subhanahu wataala. Qauluhu, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi kursi ya ce Allah ta'ala ya ce ya ibadi, ya bayina, inna ma hiya a'malukum, ku sani dai ayyukanku ne, uhsiha lakum, nake kididdigewa gare ku, thumma uwaffikum iyyaha, sannan ranar alkiyama in cika muku sakamako akan abin da kuka aikata. Yani abin da yake nufi, annahu subhanahu wataala, Allah mai tsarki da buwaya, yuhsi amala ibadahu, yana kididdige ayyukan bayinsa, thumma yuwaffihim iyyaha bil jazaa'i alaiha, sannan ranar alkiyama in cika musu jaza'in abin da suka aikata, sakayyar sakamakon abin suka aikata. Wa hada ka qawlihi, kama faɗin Allah ta'ala ne, ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadiru al-yawm, ya ku wanda ku buta cewa Allah kai kafirci, a ranar alkiyama za a ce kada ku ba da hanzari, ba hanzari, ba uzuri. La ta'taziru al-yawm, an tafi lahira, me zaka faɗa? Kana da uzuri, kana da hanzari? Babu. Allah ma cewa zai yi kada ku ba da hanzari. Innama, a yau a kiyama kenan, innama abin da ke gudana kadai, abin da ake yi a ranar alkiyama, tujzauna ma kuntum ta'maluna, abin da kai ka taho da shi, shi za a biya ka kai, shine sakayyar. Saboda haka babu uzuri. Abin da kai tsorori kai abin nan guzuri ka taho da shi shine iya naka. Saboda haka baka da hanzarin cewa ai kaza ai kaza, babu wannan ranar alkiyama. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, za a yi muku sakayya ne akan abin da kuka kasance kun aikata a duniya. Ya ayyuhal ladina amanu, saboda haka ya ku masu imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake na zarabun wanda ba a komawa, tuba na gaske. Asa rabbukum, tabbas ubangijin ku dan kun tuba an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku kurakuran ku, wa yadkhulukum jannatin, zai shigar da ku gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudana ƙarƙashin gidan aljanna. Yawma, a ranar da la yukhzillahu an-nabiyya, Allah ba zai tozartar da annabinsa ba, ba zai kaskantar da shi ba, ba zai tozartar da shi ba. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da annabin. A ranar alkiyama Allah ta'ala ba zai tozartar da su ba, makomarsu gidan aljanna. Annabin da mabiyansa, Allah ya ce ranar alkiyama gidan aljanna shine makomarsu. Shi da mabiyansa Allah ta'ala ba zai kaskantar da su ba, ba zai tozartar da su ba. La shi annabin wala mabiyansa. Kamar yadda annabin dama wuta ba ta da rabo tare da shi, haka ma mabiya annabin sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani da shi, to su ma Allah ta'ala ba zai sa su a gidan wuta ba, suna tare da annabin su a gidan aljanna. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bainahum, hasken su yana gudana gaba gare su wa aymanihim, da dama gare su. Yaquluna, za ma ka ji ranar alkiyama suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu, waghfir lana, ya Allah gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, domin kai ya Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa wajadu ma amilu hadira, ranar alkiyama bayi Za su tadda abin suka aikata gaba gare su, hadiran, an halarto shi gashi. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci wani ba. Saboda haka Allah ya ce ya ku bayi, innama hiya a'malukum, ayyukan da kuke yi usiha lakum, shi ake kididdigewa. Ko kiftawa, ma'ana ƙwayar zarra ba za a ƙara ma ba ayyuka, abin da kai shi za a gani na kirki shi za a yi masa kai ranar alkiyama, akasin haka ma dai shi za a gani ranar alkiyama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ta'ala ya ce faman wajada khaira, ranar alkiyama dukkan wanda ya samu alheri, ya ga littafinsa cike da ayyukan alheri, cike da wato lada, falyahmadillah, yi wa Allah godiya wanda ya datar da shi da wannan aiki na alheri. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu akasin wannan, sabanin wannan, littafin sai zanto ba aikin alheri ne a ciki ba, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Isharatun ila anna alkhaira kullahu min Allah. Wannan yana nuna shi dukkan alheri daga Allah ne, dukkan alheri daga Allah ne, domin ya ce man wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alheri yawa Allah godiya. Waye ba shi alheri? Waye datar da shi? Allah. Saboda haka alheri daga Allah ne. Ka samu alheri ka ce Allah na gode. Kar ka yi me? Kar ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dabara ta ce, ai wa ai mu kan ba dama ne, ai mu duk mun san sirrin, ai mun san kwanar, mun sai. Faman wajada khairan, ka ce Allah na gode ma, Allah ne ya datar da kai. Da ya ga dama ga inda abin yake sai kai haka, sai ka tafi ka waiga sai ka ga kama kara, ba zai ka dawo kuma ka an gama hajar ta kare, sai ka ci jiran yatsa dan mai ka samu tawfiki. Amma da ka dace ka tafi straight ba kan alherin, ka cika Allah na gode ya Ubangiji da ka datar da ni, ka dora ni a hanyar, ban kuskure ba. Daga waye? Daga Allah ne alherin. Saboda haka ai wa Allah godiya a bisa datarwa da yi gare ka ta daidai, ka zamo akan daidai. Fadl minhu ala abdi, falala ce daga Allah ga bawansa, min ghairi istihqaqin lahu, ba dan kai bawa ka cancanci wannan ba, kai awa a'a, falala Allah ce, ba dan wai kai kana ganin hakkinka ne ka cancanta ba, a'a, Allah ne ya ma kyauta da wannan. Wa sharra kullahu min indi ibn adam, amma sharri daga wajenka ne ya kai dan adam. Ba a jingina wa Allah sharri, sharri ba ya tahowa daga Allah. In kaga sharri ka tambayi kanka. Min ittiba'i hawa nafsihi, saboda dan adam yana bin son zuciyarsa, yana bin son zuciyarsa. An ce ga hanyar alheri, ga mai kullewar, kace a'a ni waccan na fi so in bi. A ce to ai waccan tana da matsala, kace a'a ban yarda ba, kuma ka je ka ba da matsala, kuma sai ka zargi wa kanka, zaka zarga kanka, zaka zarga. Allah bai aiko annabawa ba da manzanni? Ha? Me ai aikin annaba da manzanni? Shirye da mutane, nuna musu hanya ta daidai. Amma da yake mutane ne suna koma ga Allah, sai Allah ya ba su littafi. Littafin yana nan. In ba sa nan to ga littafin su. Ka bi abin da ya zo a littafi dan me ka tafi a miƙe. In ka karkace kuma to kai ne ka bi son zuciyarka. Kai ne ka bi son shi, sai Allah ya ƙyale ka. Tunda baka zaɓi daidai ba, kana ce kai can za ka ba a karkace, sai Allah ya ce to je ka, sai ya ƙyale. Kama kala jalla jalaluhu, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya ce, wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ko ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka na alkhairi, na hasana, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Amma in sayyi'a mummuna ya same ka, to daga kanka ne, kai ne sababin mummuna. Wallahu subhanahu wataala, shi Allah ta'ala, idza arada tawfiq abdin, in ya ga dama ya so ya shiryar da bawa mai dace, wa hidayatihi wa hidayatuhu, ya shiryar da bawansa, a'anahu, sai ya taimaki bawan, wa waffaqahu, sai ya datar da bawan, li ta'atihi, akan yi wa Allah da'a. Fa kana zalika fadlan minhu, amma hakan falala ce daga Allah da yi wa bawa.
Falala ce yi maka da ranka ya karkata cewa ya kamata in je masallaci, ya kamata kada in rasa jami'i, ya kamata in je in yi zikiri, in karanta alqur'ani, ya kamata in je in saurari karatu dai amfana. Dabara ka ce? A'a, tawfiki ne daga Allah. Haka Allah ya kimsa maka wannan kajiran ka ina so. Shi kuma wancan ba, in ka ce yau akwai darasi zo mu je karatu masallaci, kai da Allah ƙyale ni, zan je in sha shayi a wajen abin a can abin inda ake shan shayi, sai je awa 2 ba zikiri ba salati, sai maganganu marasa tushe ana kuma rubutawa. Kai kuma sai to shike ni kan na tafi karatu, na tafi masallaci. Shi bai samu tawfiki ba ne, kai kuma Allah ya maka dace da tawfiki, sai kai mai suka ce Allah na gode maka. Shi ko an tafi lahira ya kama cizon ya tsana cewa ka tafi ka bar ni in masallaci. To ai kai ka zaɓa haka, ko kai ka zaɓa, wa ya tilasta ka? Saboda haka Allah ta'ala in ya so shirya bawa sai idatar da shi, sai isamar san alheri, sai isamar fa kana zalika fadlan minhu, falala ce ta Allah ga bawa. Wa idza arada khuzlana 'abdin, in yaso ya tabar da bawa, wakalahu ila nafsihi, sai ya ƙyale bawan da dabararsa, sai ya ƙyale bawan da dabarar, sai shi tuje ka taka tafi sheka. Kana dabara? Ba ka da dabara, domin ai baka iya hangen abin da ke bayan wannan katangar. Allah shi zai nuna maka, ko ba haka? Kana tafiya cikin duhu ne, kana buƙatar haske daga Allah ya haska maka dan ka daga kafa ka aje akan daidai. To Allah ya riƙe hasken sa ya ƙyale ka, sai kai ta tafiya cikin dimuwa, cikin duhu, kai ta tafiya cikin duhu. Kaga akwai matsala, ka ko faɗa ramuka babu adadi. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale bawa da kansa, wa kalahu ila nafsi wa khalla bainahu wa bainaha, sai Allah ya ƙyale bawa da kansa. Fa aghwahu shaytan, in ko Allah ya ƙyale ka da kanka, to fa shaytanu fa su za su maka da baibai, dama da hagu za su kewaye ka. Sannan gafara kuma dama tana nan tare da kai, an zikirillah gabarin tuna Allah. Shikenan wattaba hawahu, sai ka bi san zuciyarka, kana ganin kai ba iya dabarar ka kenan. Kai ƙyale su wani da Allah suna can suna wani abin, ai mu ba magana, mu mun kama hanya. Ashe hanyar san zuciya ya kama, ashe hanyar san zuciya ya kama. Wattaba hawahu, ya bi san zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, sai al'amarin sai zanto furutan, ma'ana wanda yake cikin baya, shine tabewa da kuma lalacewa. Wa kana zalika adlan minhu, kuma hakan adalcin Allah ne, hakan adalcin Allah ne, dan ba dole ba ne yi maka falalarsa, ko ba ka? Yanzu walillahi almathalul a'la, ina da yan kwabbaina aljihuna yanzu, sai ka zo ka tare ni ka ce ka bani, ban gane baka ba, ba sai na ga dama ba, ko dole ne? Ko ba dole. To haka ma Allah ba dole. In ya ga dama ya baka shiriya da tawfiki, in ya ga dama ya riƙe abinsa, ba dole. Ka tafi a ɗimauce, ka tafi a makance, ka tafi a karkace, kuma Allah ya ƙyale ka, saboda ai ba dole, ba na Allah ba ne. To shi ga dama ya riƙe abinsa. In ya baka kuma sai ka ce Allah na gode dan yayi maka falala. Kamar ni ne ka tare ni ka ce Allah gafarta wancan, kwana biyu sai in danko in miƙa, ganin dama na ne, ko ba haka ba ne? Eh, sai ka ce na gode, sai ka yi murmushi. To hakan Allah ya baka ka ce Allah na gode. Falala ce, kyauta ce, ganin daman Allah ne. Me ya kamata ka yi? Kai wa Allah godiya, ya taimake ka, ya baka dace, ya baka tawfiki, ya dora kan dai. Dan Allah bai kamata ka Allah godiya ba? Ai ya kamata ka yi wa Allah godiya. Ka tuna falala Allah gare ka da kyautar shi, ka tuna wancan Allah bai bashi ba, yana can. Fa innal hujjata qa'ima 'ala al-'abd bi inzal al-kitab. Dalili kuwa ai hujja ta kare akan bawa tunda Allah ya aiko manzo, ya saukar da littafi, wa irsalir rasul, ya aiko da manzo, ya saukar da littafi, to shikenan fa ma baqiya li ahadin minan nasi, babu wani cikin mutane da ya ragowa gare shi alallahi hujjatun ba'da rusul, ya ce yana da wata hujja a wajen Allah Bayan Allah ya aiko da manzanni, bayan Allah ya saukar da littattafai, magana ta kare. Wa kad akhbara Allah ta'ala an aljanna, Allah ya ba mu labarin yan gidan aljanna abin da zai kasance gare su ranar alkiyama, annahum yahmaduna Allah ala ma razaqahum. In an tafi aljanna sai yan aljanna su ce wa Allah godiya a bisa ni'imar da ya musu da arzikin gidan aljanna, min fadlihi, daga falalarsa. Fa qala, Allah ya ba mu labari suna cewa, Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, yan aljanna za mu cire abin da ke zukatansu na gilli, na kyashi, na gaba, na kiyayya, duk wani abin da bai kamata ba a ranar kiyama yan aljanna za a wanke zuciyar ta zama fes. Tajri min tahtihim al-anhar, suna gidan aljanna wacce koramu ke gudana ƙarƙashin gidan aljanna. Wa qalu, yan aljanna zaka ji suna cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu tun daga duniya ya dora mu a hanya, gashi inda muka tike cikin ni'ima. Hadana li hadha, ya shiryar da mu zuwa wannan ni'ima din. Wa ma kunna linahtadiya, ai ko mu kasance za mu samu shiriya ba, laula an hada, ba dan Allah ya shiryar da mu ina za mu samu wannan. Allah mun gode maka, Allah kai ka shiryar da mu muka tafi dodar har gidan aljanna. Za su yi ta godiya, ai ko ya kamata aljanna su yi godiya, Allah ya datar da su. Wa qala, Allah ta'ala ba mu labari yan aljanna suna cewa wa qala alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah alladhi sadaqana wa'dahu, wanda ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-arda, ya gadar mana da gidan aljanna, na tabawwa'u min aljannati, gashi muna zama inda muka ga dama a gidan aljanna, haisu na sha, inda muka so, in mun ga dama a wannan bena, in mun ga dama a wancan falon, in mun ga dama a wancan farfajiyar, inda ka ga dama ka kada nan ka yi can kai, to ai ba magana. Gidanka na aljanna shekaru ɗaruruwa za ka yi ba gama kewayewa. Kullum kana ran gadi, kana can fadar, gobe kana can gidan bidiyo, kuma dindindin cikin ni'ima. Allah ya gadar maka da gidan aljanna, kana kai kawo. Yace na tabawwa, muna da kar mazauni da gidan daje inda muka ga dama haisu na sha a gidan aljanna. Kaga ai Allah ya ce wa ni'ma ajru, madalla da rabon masu aiki. Ashe aiki aka yi aka samu wannan ko? Madalla in ka yi aiki, madalla ka samu irin wannan ni'ima ɗin. In baka yi ba kuma ba sai ai yaya? Ha? Sai ido, sai ido. Ha? To baka yi aiki ba ko na ana ba masu aiki ranar alkiyama, sai ka ce ya Allah ni ma ci to na aikin naka, ai baka yi ba. Kenan kana buƙatar ka yi me? Ka yi aiki don ka yi me? Ka samu wancan sakamako da ake bayani. Ba ga ta zama ba ko? Sai dai baka buƙatar wannan tatabawwa min aljannati manzilan, to kuma wannan ya rage naka. Amma kana buƙatar gida a gidan aljanna mazauni, to sai ka yi aiki. Wa ni'ma ajru al'amilina, madalla da sakamako na masu aiki, na masu aiki. Yanzu kai baka gani a duniya ma yadda ake tafiya kasuwa ake neman arziki? Ai ba kasuwa kaɗai ba, ba gani yadda ake kai kawo ake faɗawa duniya, ana zama waje ɗaya ne. Kai me yasa ke wahal da kanka? Kamar ya nake wahal da kaina, to ko so ke kwanta in yi bacci, to wa zai ban? Ni da nake so in tara da yawa. Ashe in ana son tara sai an yi me? Sai an tashi, sai an yi aiki da yawa. In kana son aljanna sai ka yi aiki da yawa. Irin abin da muke yi nan da yawa muke ko kaɗan? Kai yanzu aikin mu da yawa? A ba faɗi gaskiya ne, ana dai lallaba wani da yawa ke, wani da yawa ke. Kai dai Allah ya mana abuwa ya sa mu cikin waɗanda adkhalahum Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Amma wani aikin ake dan Allah inda zaka yi adalci, wanda bacci da muke, ha bacci da cin abinci, in ka zauna ma cin abinci sai kashe minti 20 kana cin abinci. Sallah kuma ta azahar mai tsayi nawa, minti nawa ake yin ta? 12, 15. In ta yi mafi limamin da yake tsanantawa minti 15. Ce kai ba zan je wancan masa limamin azahar minti 15 malam sallah an dinga kenan. To in ka zauna cin abinci minti nawa kake? Eh, lillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami' al-Ulum wal Hikam, wanda asalin littafin Jami' al-Ulum wal Hikam na Hafiz ne Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, aka yi ikhtisari. Zamu tashi yau darasi na 28. Yau muna 21 ga watan Zulhijja, shekara ta 1442, wanda ya dace da 31 ga watan 7 miladiya, shekara ta 2021. Muna karatu a hadisin da
Cire shi daga
Abu Zar, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito, hadisi na Arabi wal 20 na 24 a littafin Imam Nawawi, al-Arba'una na Imam Nawawi, Allah ya masa rahama. To matsayin da malam yake bayani akan faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a قل يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. من الله صلى الله عليه وسلم cikin hadisi kudusi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce na farko daga cikin ku, wa akhirakum, da na ƙarshe daga cikin ku, wa insakum, da mutane daga cikin ku, wa jinnakum, da aljanun cikin ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a farfajiya guda ɗaya, fasaluni, su roke ni, fa ataitu kullu insanin mas'alatahu, kowane mutum in bashi buƙatar shi, ma naqasa zalika mimma indi, wannan ba zai tauye abin da ke wajena ba, illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahra, in ma zai tauye sai dai kamar yadda allura in aka sanya ta a teku take ragewa ta tauye teku. Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce al-murad bi hada, abin da wannan jawabi yake nufi, dhikru kamali qudratihi subhanahu, bayanin kamala da cikar kudura Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kamali mulkihi, da cikar mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anna mulkahu wa khaza'inahu, kuma mulkin Allah da taskokin Allah, la tanfadu wa la tanqusu bil ata, ba sa raguwa, ba sa karewa ko su ragu in yana ciyarwa ko yana bayarwa. Walau a'ta al-awwalina wal akhirin, ko da Allah ta'ala zai tattaro halittunsa na farko da na ƙarshe duk ya biya musu bukatunsu, min aljinni wal insi, aljanu da mutane, jami'a ma sa'aluhu, su roƙe shi duk abin da suke so, kuma ya biya musu buƙata, ya ba su duk abin da ke so, fi maqamin wahidin, a waje ɗaya. Wa fi dhalika hathun lil khalqi ala su'ali, wannan yake kwadaitar da bayi cewa su roƙi Allah, su roƙi Allah, wa inzali hawaijihim bihi, bukatunsu su mika zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda taskar Allah ba ta karewa, taskar Allah ta fi ƙarfin ta ragu dan ya ciyar da bayansa. Wa fi sahihain, ya zo a cikin littafin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Ayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake, taskar Allah a cike take, la taghiduha nafaqa, ciyarwa ba ta rage taskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saha al-layl wan nahar, Allah ta'ala mai wato ciyar da bayi, mai bulbulo musu dukkan buƙata su, mai ba su duk abin da suke buƙata dare da yini. Afara'aytum, ba ku gani ba ya ku bayi, ma anfaqa, abin da Allah ya ciyar, munzu ma khalaqa samawati wal ard, tunda ya halicci samai da ƙasa, fa innahu lam yaghid ma fi yaminihi, duk wannan ciyarwar da Allah ya yi tun farko na halittarsa har zuwa yau bai rage komai ba a taskar da ke hannun Allah. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lam yanqus zalika mimma indi, ba wannan ba zai rage komai a waje na ban ji Allah, ma'ana ciyar da bayi da roƙon da za su yi ya biya musu buƙata, ya ce wannan ba zai rage komai ba daga abin da yake wajensa, illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahra, sai kamar yadda allura al-mikhyat in aka sa ta a teku take ragewa. Fa in li tahqiqi anna ma indahu la yanqusu al-batta, ya faɗa haka ne dan ya nuna maka cewa abin da ke wajen Allah baya raguwa da dai dan ya ciyar da bayi Wannan ba zai rage komai ba a taskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Ku bayi abin da ke hannu, abin da ke wajen ku yana karewa, amma wa ma inda Allah, abin da ke wajen Allah baqin, mai wanzuwa ne, ba ya karewa. Fa innal bahra, shi teku, idza gumisa fihi ibra, aka ɗauki allura aka sa a cikin teku, thumma ukhrijat, aka cire wannan allura, lam yanqus min al-bahri bidhalika shay, wannan ba zai rage komai ba a cikin wannan teku. Wa hadha, ya ce wannan li'anna al-bahra, domin teku, la yazalu tamuttuhu miyahu dunya wa anharuha al-jariya, duk koguna da ke duniya da ke gudana, duk inda suke kai kawo ƙarshe dai tekun za su ƙara shi a nan, nan ne matattararsu. Fa ma ma ukhiza minhu, saboda haka duk yadda aka ɗiba a cikin teku, lam yanqusu shay, ba zai rage ba komai ba, saboda ana ɗiba ne wani ruwan na ƙara ne na ƙara zuwa. Li'annahu yamudduhu ma huwa azyadu mimma ukhiza minhu, abin da ke shigowa cikin tekun ya wuce wanda za a iya ɗiba. Wa hakaza ta'amul jannati wa ma fiha, kuma haka Allah ya maida abincin gidan aljanna da ni'imomi da ke gidan aljanna. Fa innahu la yanfadu, ni'imar aljanna ba ta karewa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa fakihatin kathira, da kayan marmari a gidan aljanna mai yawa, la maqtu'atin wala mamnu'a, ba abin yankewa ba ne, sannan ba abin hanawa. Maqtu'a, abin da ake nufi da yankewa, ma'ana shi bayi da lokacin da zaka ce rani ko damuna a gidan aljanna. A ce yanzu ana samun mangoro, yanzu ya kare saboda lokacinsa ya wuce. Ana samun gwaba, yanzu ta kare. Ana samun a'a, a gidan aljanna ya ce la maqtu'atin wala, ba ta yankewa. Shi babu wani zamanin da zaka ce ga kaza ba kaza. Kullun nemar gidan aljanna tana karuwa ne. Sannan wanda yake gidan aljanna ba a hana shi wato biyan buƙata cikin duk abin da ke gidan aljanna. Wa kad bayyana fil hadith, yayi bayani a cikin wannan hadisi alladhi, a cikin wannan hadisi alladhi kharajahu Tirmidhi wa Ibn Majah, wanda Imam At-Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, as-sabab alladhi li ajlihi la yanqusu ma inda Allah bil ata, dalilin da yasa abin da ke hannun Allah baya raguwa dan yana ciyar da bayansa. Bi kauli sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce zalika, shi ma wata riwaya ce ta hadisi kursi. Allah yana bayanin dalilin da yasa taskarsa ba ta yankewa. Yace zalika, dalilin haka, bi anni jawadun, Allah ya ce ni mai kyauta ne, wajidun, kuma ni mai samarwa ne, ba abin da yake gagara ta in samar da shi. Majidun, ni mai yalwa ne cikin karamci na, ni mai yalwa ne cikin karamci na. Af'alu ma urid, ni ke aikata abin da na so, in ji Allah ta'ala. Ata'i kalam, in zan ba da kyauta kawai zance zan yi, magana zan yi. Wa azabi kalam, in zan saukar da azabata akan bayi kawai magana zan yi. Inna ma amri bi shay'in, domin al'amari na ji Allah ga wani abu, idza aradtu, in na yi nufin sa, an aqula lahu, cewa zan yi da shi kun, kasance, fa yakun, sai kasance. Shine ma'ana ata'i kalam wa azabi kalam. Da abin da Allah ya ga dama kun zai ce kawai, fa yakun, sai abin ya kasance. To wannan yake nuna taskar Allah ba ta kare, domin kyautar Allah da kunci. In ya ce kasance, to kyautarsa ta kasance. Shine mai hikima yake cewa la takhda'anna li makhluqin ala tama'in, ya kai bawan Allah, kar ka je gaban halittar Allah makhluqi ka sunkuyi da kanka cikin kaskanci, fa inna dhaka mudirrun minka bid-dini, wannan ina rage maka addininka. Ka je gaban bayi kana kaskantar da kai, kana nuna mai bukatarka, ai wannan tawaya ce a cikin addininka. Wastarziqillaha mimma fi khaza'ini, ga Allah ya ce taskarsa ba ta da iyaka. Bayi ba taskarsu ha a yaushe ma za a yi bayani nawa suka mallaka? Ha, a za ka mutum ɗaya da ya mallaki a ce Central Bank na ƙasarsu, a yi wata tattaro kuɗin, sai dai a ce kawai ya fi kuɗi, amma in an tattaro ba an fi shi. Dan me za ka je wajen bawa wanda shi ma ɗan abin da yake hannunsa ƙayyadajje ne, alhali ga ubangijin bayi Wanda taskarsa ba ta karewa. Wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi, ka nemi arziki a wajen Allah cikin taskar Allah wacce ba ta da iyaka. Fa inna ma hiya bainal kafi wan nun, taskar Allah tsakanin kaf da nun take kunce. Aka ce ya Allah ba ni, Allah ce an baka, shikenan magana ta kare. Bawa ba haka yake ba. Me yasa to zaka je gaban bawa kana kaskanta da kai, kana ga Allah ya ce tambayi in baka, kuma ka ƙyale Ubangiji mai taskar take mai ruwa, ka je wajen bawa kana cewa a baka? Ka yi kuskure, ka kuskure hanya. Ga inda ake tambaya, ka je inda bai cancanta ka je kai tambaya. Shi ma yanzu guda nawa yake da in ka je ka ce ba ni, sai ga ya haɗe fuska, saboda za ka rage masa. Allah ba, taskar Allah ba ta raguwa. Saboda haka ka roƙa a wajen wa, ka nema a wajen Allah, kuma nema irin abin da Bahaushe ya ce da me, da babban masaki. Kar ka ɗauka an ka tambayi Allah ka kuma tambaya ka ce kai kar Allah ya gajiya. Allah ya ce baya gajiya. Roƙi dai, ka roƙi dai. In ma kana roƙa so yake, in ma baka roƙa ba Allah yana fushi da kai. Kenan kai ka nuna ka isa ka wadata kenan. A'a, ka nuna bukatuwar kai zuwa ga Allah, shi kuma ya ce zan baka. Roƙi zan ƙara ma, zan baka, zan baka. Shi baya gajiya da bayarwa subhanahu wataala. Qauluhu, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi kursi ya ce Allah ta'ala ya ce ya ibadi, ya bayina, inna ma hiya a'malukum, ku sani dai ayyukanku ne, uhsiha lakum, nake kididdigewa gare ku, thumma uwaffikum iyyaha, sannan ranar alkiyama in cika muku sakamako akan abin da kuka aikata. Yani abin da yake nufi, annahu subhanahu wata'ala, Allah mai tsarki da buwaya, yuhsi amala ibadahu, yana kididdige ayyukan bayinsa, thumma yuwaffihim iyyaha bil jazaa'i alaiha, sannan ranar alkiyama in cika musu jaza'in abin da suka aikata, sakayyar sakamako abin suka aikata. Wa hada ka qawlihi, kama faɗin Allah ta'ala ne, ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadiru al-yawm, ya ku wanda ku bunci cewa Allah kai kafirci, a ranar alkiyama za a ce kada ku ba da hanzari, ba hanzari, ba uzuri. La ta'taziru al-yawm, an tafi lahira, me zaka faɗa? Kana da uzuri, kana da hanzari? Babu. Allah ma ce zai yi kada ku ba da hanzari. Innama, a yau a kiyama kenan, innama abin da ke gudana kadai, abin da ake yi a ranar alkiyama, tujzauna ma kuntum ta'maluna, abin da kai ka taho da shi, shi za a biya ka kai, shine sakayyar. Saboda haka babu uzuri. Abin da kai tsorori kai abin nan guzuri ka taho da shi shine iya naka. Saboda haka baka da hanzarin cewa ai kaza ai kaza, babu wannan rana alkiyama. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, za a yi muku sakayya ne akan abin da kuka kasance kun aikata a duniya. Ya ayyuhal ladina amanu, saboda haka ya ku masu imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake na zarabun wanda ba a komawa, tuba na gaske. Asa rabbukum, tabbas ubangijin ku dan kun tuba, an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku kurakuran ku, wa yadkhulukum jannatin, zai shigar da ku gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda kuramu ke gudana ƙarƙashin gidan aljanna. Yawma, a ranar da la yukhzi Allahu an-nabiyya, Allah ba zai tozartar da annabinsa ba, ba zai kaskantar da shi ba, ba zai tozartar da shi ba. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da annabin. A ranar alkiyama Allah ta'ala ba zai tozartar da su ba, makomarsu gidan aljanna. Annabin da mabiyansa, Allah ya ce ranar alkiyama gidan aljanna shine makomarsu. Shi da mabiyansa Allah ta'ala ba zai kaskantar da su ba, ba zai tozartar da su ba, la shi annabin wala mabiyansa. Kamar yadda annabin dama wuta ba ta da rabo tare da shi, haka ma mabiya annabin sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani da shi, to su ma Allah ta'ala ba zai sa su a gidan wuta ba, suna tare da annabin su a gidan aljanna. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bainahum, hasken su yana gudana gaba gare su, wa aymanihim, da dama gare su. Yaquluna, za ma ka ji ranar alkiyama suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu, waghfir lana, ya Allah gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, domin kai ya Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa wajadu ma amilu hadira, ranar alkiyama bayi za su tadda abin suka aikata gaba gare su, hadiran, an halarto shi gashi. Wala yadhlimu Rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci wani ba. Saboda haka Allah ya ce ya ku bayi, innama hiya a'malukum, ayyukan da kuke yi usiha lakum, shi ake kididdigewa. Ko kiftawa ma'ana ƙwayar zarra ba za a ƙara ma ba ayyuka, abin da kai shi za a gani na kirki shi za a yi masa kai ranar alkiyama, akasin haka ma dai shi za a gani ranar alkiyama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ta'ala ya ce faman wajada khaira, ranar alkiyama dukkan wanda ya samu alheri ya ga littafinsa cike da ayyukan alheri cike da wato lada, falyahmadillah, yi wa Allah godiya wanda ya datar da shi da wannan aiki na alheri. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu akasin wannan, sabanin wannan, littafin sa ya zanto ba aikin alheri ne a ciki ba, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Isharatun ila anna alkhaira kullahu min Allah. Wannan yana nuna shi dukkan alheri daga Allah ne. Dukkan alheri daga Allah ne. Domin ya ce man wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alheri yawa Allah godiya. Waye ba shi alheri? Waye datar da shi? Allah. Saboda haka alheri daga Allah ne. Ka samu alheri ka ce Allah na gode. Kar ka yi me? Kar ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dabara ta ce, ai wa, ai mu kan ba dama ne, ai duk mun san sirrin, ai mun san kwanar, mun sai. Faman wajada khairan, ka ce Allah na gode ma. Allah ne ya datar da kai. Da ya ga dama ga inda abin yake sai kai haka, sai ka tafi ka waiga sai ka ga kama kara, ba zai ka dawo kuma ka an gama hajar ta kare, sai ka ci jiran yatsa dan mai ka samu tawfiki. Amma da ka dace ka tafi straight ba kan alherin, ka cika Allah na gode ya Ubangiji da ka datar da ni, ka dora ni a hanyar, ban kuskure ba. Daga waye? Daga Allah ne alherin. Saboda haka aiwa Allah godiya a bisa datarwa da yi gare ka ta daidai, ka zamo akan daidai. Fadl minhu ala abdi, falala ce daga Allah ga bawansa, min ghairi istihqaqin lahu, ba dan kai bawa ka cancanci wannan ba, kai awa a'a, falala Allah ce, ba dan wai kai kana ganin hakkinka ne ka cancanta ba, a'a, Allah ne ya ma kyauta da wannan. Wa sharra kullahu min indi ibn adam, amma sharri daga wajenka ne ya kai dan adam. Ba a jingina wa Allah sharri, sharri ba ya tahowa daga Allah. In kaga sharri ka tambayi kanka. Min ittiba'i hawa nafsihi, saboda dan adam yana bin son zuciyarsa, yana bin son zuciyarsa. An ce ga hanyar alheri, ga mai kullewar, kace a'a ni waccan na fi so in bi. A ce to ai waccan tana da matsala, kace a'a ban yadda ba, kuma ka je ka ba da matsala, kuma sai ka zargi wa kanka, zaka zarga kanka, zaka zarga. Allah bai aiko annabawa ba da manzanni? Ha? Me ai aikin annaba da manzanni? Shirye da mutane, nuna musu hanya ta daidai. Amma da yake mutane ne suna koma ga Allah, sai Allah ya ba su littafi. Littafin yana nan. In ba sa nan to ga littafin su. Ka bi abin da ya zo a littafi dan me ka tafi a miƙe. In ka karkace kuma to kai ne ka bi son zuciyarka, kai ne ka bi son shi, sai Allah ya ƙyale ka. Tunda baka zaɓi daidai ba, kana ce kai can za ka ba a karkace, sai Allah ya ce to je ka, sai ya ƙyale. Kama kala jalla jalaluhu, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya ce, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ko ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka na alkhairi na hasana daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Amma in sayyi'a mummuna ya same ka, to daga kanka ne, kai ne sababin mummuna. Wallahu subhanahu wataala, shi Allah ta'ala idza arada tawfiq abdin, in ya ga dama ya so ya shiryar da bawa mai dace wa hidayatihi wa hidayatahu, ya shiryar da bawansa, a'anahu, sai ya taimaki bawan, wa waffaqahu, sai ya datar da bawan li ta'atihi, akan yi wa Allah da'a. Fa kana zalika fadlan minhu, amma hakan falala ce daga Allah da yi wa bawa, falala ce yi maka da ranka ya karkata cewa ya kamata in je masallaci, Ya kamata kada in rasa jami'i, ya kamata in je in yi zikiri, in karanta alqur'ani, ya kamata in je in saurari karatu dai amfana. Dabara ka ce? A'a, tawfiki ne daga Allah. Haka Allah ya kimsa maka wannan, ka jiran ka ina so. Shi kuma wancan fa, in ka ce yau akwai darasi zo mu je karatu masallaci, kai da Allah ƙyale ni, zan je in sha shayi a wajen abin a can abin inda ake shan shayi. Sai je awa 2 ba zikiri ba salati, sai maganganu marasa tushe ana kuma rubutawa. Kai kuma sai to shike ni kan na tafi karatu, na tafi masallaci. Shi bai samu tawfiki ba ne, kai kuma Allah ya maka dace da tawfiki, sai kai mai suka ce Allah na gode maka. Shi ko an tafi lahira ya kama cizon ya tsaya cewa ka tafi ka bar ni a masallaci. Shi to ai kai ka zaɓa haka, ko kai ka zaɓa, wa ya tilasta ka? Saboda haka Allah ta'ala in ya so shirya bawa sai idatar da shi, sai isamar san alheri, sai isamar wa kana dhalika fadlan minhu, falala ta Allah ga bawa. Wa idza arada khuzlana 'abdin, in yaso ya tabar da bawa, wakalahu ila nafsihi, sai ya ƙyale bawan da dabararsa, sai ya ƙyale bawan da dabarar, sai shi tuje ka taka tafi sheka. Kana dabara? Ba ka da dabara, domin ai baka iya hangen abin da ke bayan wannan katangar. Allah shi zai nuna maka, ko ba haka? Kana tafiya cikin duhu ne, kana buƙatar haske daga Allah ya haska maka dan ka daga kafa ka aje akan daidai. To Allah ya riƙe hasken sa ya ƙyale ka, sai ka yi ta tafiya cikin dimuwa, cikin duhu. Ka yi ta tafiya cikin duhu, kaga akwai matsala, ka ko faɗa ramuka babu adadi. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale bawa da kansa, wa kalahu ila nafsi wa khalla bainahu wa bainaha, sai Allah ya ƙyale bawa da kansa. Fa aghwahu shaytan, in ko Allah ya ƙyale ka da kanka, to fa shaytanu fa su za su maka da baibai, dama da hagu za su kewaye ka. Sannan gafala kuma dama tana nan tare da kai, an zikirillah gabarin tuna Allah. Shikenan wattaba hawahu, sai ka bi san zuciyarka, kana ganin kai ba iya dabarar ka kenan. Kai ƙyale su wani da Allah suna can suna wani abin, ai mu ba magana, mu mun kama hanya. Ashe hanyar san zuciya ya kama, ashe hanyar san zuciya ya kama. Wattaba hawahu, ya bi san zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, sai al'amarin sai zanto furutan, ma'ana wanda yake cikin baya, shine tabewa da kuma lalacewa. Wa kana zalika adlan minhu, kuma hakan adalcin Allah ne, hakan adalcin Allah ne, dan ba dole ba ne yi maka falalarsa, ko ba ka? Yanzu walillahi almathalul a'la, ina da yan kwabbaina aljihuna yanzu, sai ka zo ka tare ni ka ce ka bani, ban gane in baka ba, ba sai na ga dama ba, ko dole ne? Ko ba dole. To haka ma Allah ba dole. In ya ga dama ya baka shiriya da tawfiki, in ya ga dama ya riƙe abinsa, ba dole. Ka tafi a dimauce, ka tafi a makance, ka tafi a karkace, kuma Allah ya ƙyale ka, saboda ai ba dole, ba na Allah ba ne. To shi ga dama ya riƙe abinsa. In ya baka kuma sai ka ce Allah na gode dan yayi maka falala. Kamar ni ne ka tare ni ka ce Allah gafarta wancan, ah kwana biyu sai in danko in mika, ganin dama na ne, ko ba haka ba ne? Eh, sai ka ce na gode, sai ka yi murmushi. To hakan Allah ya baka ka ce Allah na gode. Falala ce, kyauta ce, ganin daman Allah ne. Me ya kamata ka yi? Kai wa Allah godiya, ya taimake ka, ya baka dace, ya baka tawfiki, ya dora kan dai. Dan Allah bai kamata kai Allah godiya ba? Ai ya kamata kai wa Allah godiya. Ka tuna falala Allah gare ka da kyautar shi, ka tuna wancan Allah bai bashi ba, yana can. Fa innal hujjata qa'ima 'ala al-'abd bi inzal al-kitab. Dalili kuwa ai hujja ta kare akan bawa tunda Allah ya aiko manzo, ya saukar da littafi, wa irsalir rasul, ya aiko da manzo, ya saukar da littafi, to shikenan fa ma baqiya li ahadin minan nasi, babu wani cikin mutane da ya ragowa gare shi alallahi hujjatun ba'da rusul, ya ce yana da wata hujja a wajen Allah bayan Allah ya aiko da manzanni, bayan Allah ya saukar da littattafai, magana ta kare.
Wa kad akhbara Allah ta'ala an aljanna, Allah ya ba mu labarin yan gidan aljanna abin da zai kasance gare su ranar alkiyama. Annahum yahmaduna Allah ala ma razaqahum. In an tafi aljanna sai yan aljanna su ce wa Allah godiya a bisa ni'imar da ya musu da arzikin gidan aljanna, min fadlihi, daga falalarsa. Fa qala, Allah ya ba mu labari suna cewa, Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Yan aljanna za mu cire abin da ke zukatansu na gilli, na kyashi, na gaba, na kiyayya, duk wani abin da bai kamata ba a ranar kiyama yan aljanna za a wanke zuciyar ta zama fes. Tajri min tahtihim al-anhar, suna gidan aljanna wacce koramu ke gudana ƙarƙashin gidan aljanna. Wa qalu, yan aljanna zaka ji suna cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu tun daga duniya ya dora mu a hanya, gashi inda muka tike cikin ni'ima. Hadana li hadha, ya shiryar da mu zuwa wannan ni'ima din. Wa ma kunna linahtadiya, ai ko mu kasance za mu samu shiriya ba, laula an hada, ba dan Allah ya shiryar da mu ina za mu samu wannan. Allah mun gode maka, Allah kai ka shiryar da mu muka tafi dodar har gidan aljanna. Za su yi ta godiya. Ai ko ya kamata aljanna su yi godiya, Allah ya datar da su. Wa qala, Allah ta'ala ba mu labari yan aljanna suna cewa wa qala alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah alladhi sadaqana wa'adahu, wanda ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-arda, ya gadar mana da gidan aljanna, na tabawwa'u min aljannati, gashi muna zama inda muka ga dama a gidan aljanna, haisu na sha, inda muka so, in mun ga dama a wannan bena, in mun ga dama a wancan falon, in mun ga dama a wancan farfajiyar, inda ka ga dama ka kada nan ka yi can kai, to ai ba magana. Gidanka na aljanna shekaru ɗaruruwa za ka yi ba gama kewayewa. Kullum kana ran gadi, kana can fadar, gobe kana can gidan fifiko, kuma dindindin cikin ni'ima. Allah ya gadar maka da gidan aljanna, kana kai kawo. Ya ce na tabawwa, muna da ƙar mazauni da gidan daji inda muka ga dama haisu na sha a gidan aljanna. Kaga ai Allah ya ce wa ni'ma ajru, madalla da rabon masu aiki. Ashe aiki aka yi aka samu wannan ko? Madalla in ka yi aiki, madalla ka samu irin wannan ni'ima ɗin. In baka yi ba kuma fa sai ai yaya? Ha? Sai ido, sai ido. Ha? To baka yi aiki ba ko na ana ba masu aiki ranar alkiyama, sai ka ce ya Allah ni ma ci to na aikin naka, ai baka yi ba. Kenan kana buƙatar ka yi me? Ka yi aiki don ka yi me? Ka samu wancan sakamako da ake bayani. Ba ga ta zama ba ko? Sai dai baka buƙatar wannan tatabawwa min aljannati manzilan, to kuma wannan ya rage naka. Amma kana buƙatar gida a gidan aljanna mazauni, to sai ka yi aiki. Wa ni'ma ajru al'amilina, madalla da sakamako na masu aiki, na masu aiki. Yanzu kai baka gani a duniya ma yadda ake tafiya kasuwa ake neman arziki? Ai ba kasuwa kaɗai ba, ba gani yadda ake kai kawo ake faɗawa duniya, ana zama waje ɗaya ne. Kai me yasa ke wahal da kanka? Kamar ya nake wahal da kaina, to ko so ke kwanta in yi bacci, to wa zai ban? Ni da nake so in tara da yawa. Ashe in ana son tara sai an yi me? Sai an tashi, sai an yi aiki da yawa. In kana son aljanna sai ka yi aiki da yawa. Irin abin da muke yi nan da yawa muke ko kaɗan? Kai yanzu aikin mu da yawa? A ba faɗi gaskiya ne, ana dai lallaba wani da yawa ake yi, wani da yawa ake. Kai dai Allah ya mana abuwa kawai, ya sa mu cikin waɗanda adkhalahum Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Amma wani aikin ake dan Allah inda zaka yi adalci, wanda bacci da muke, ha bacci da cin abinci, in ka zauna ma cin abinci sai kashe minti 20 kana cin abinci. Sallah kuma ta azahar mai tsayi nawa, minti nawa ake yin ta? 12, 15. In ta yi mafi limamin da yake tsanantawa minti 15 ce kai ba zan je wancan masa limamin azahar minti 15, malam sallah an dinga kenan. To in ka zauna cin abinci minti nawa kake?